الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma Sarkin Gumi, a Justice Lawal Hassan OFR, a kana iya ganin wannan tawaga ta mai girma Gwamna Dauda Lawal. Ɗan kwanaki kaɗan da suka wuce, Allah ya aiko da wata jarabawa a wannan gari na Gumi, kamar yadda aka samu irin waɗannan a wasu sassa na Najeriya. To, cikin iyawar Allah, tawaga daban-daban ta zo domin jajantawa, amma mai girma Gwamna Dauda Lawal ya ware yau Asabar domin samun cikakkiyar damar zuwa isar da saƙon jaje da kuma bayanai masu saisaita zuciya ga waɗanda abubuwan suka sama, insha Allah. Daga cikin tawagogin da suka zo akwai deputy governor da sauran muƙarraban gwamnati. To, yau mai girma Gwamna Dauda Lawal ne ya zo da kansa domin jajantawa da kuma a wato bayanai na ɗaukar matakai, insha Allah, domin kauce aukuwar haka a gaba, ko kuma aƙalla takaita samun abin da suka wato ya faru. Ba a iya raba tsoka da jini, don haka ba a iya raba mai girma gwamna da jama'ar Gumi, masoyan shi ne, shi ma masoyan su ne. Da wannan, mai girma gwamna, zan gayyaci limamin wannan gari domin ya buɗe mana da addu'a. Liman Malam Abdullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka Allah don ikonka, Allah don ƙudurarka da iradarka, Allah don cika mulkinka, Allah don kamar mai girma gwamna wanda Allah ya kawo shi fada mai martaba, mai girma mai martaba, Allah ya kawo kuma. Ya Allah, muna roƙonka Allah, yadda ka kawo su lafiya, ya Allah ka maishe su lafiya, ya Allah ka maishe su lafiya ka darajar Alƙur'ani. اللهم ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Mu cika da suratul Ikhlas. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Allah ya saka da alheri. Da wannan kuma mun gayyaci mai girma Gwamna Dauda Lawal domin isar da saƙon jaje akan ibtila'in da ya faru. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Daraja gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, mai girma mataimakin gwamna, masu girma sakataren gwamnati, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, da sauran manyan mutane a cikin wannan tawaga ta daraja gwamna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai, muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddari mai daraja gwamna da tawagar shi ya kare su suka iso wannan gari lafiya. Muna kuma miƙa godiyarmu ga mai daraja gwamna da irin karrama wannan gari da ya yi, da ganin cewa lokacin da wannan ibtila'i ya samu jama'ar mu, abu na farko, kwana guda da afkuwar wannan abu, mai daraja gwamna ya tada team suka zo domin su duba, su jajanta ma, su jajanta ma. Bayan wannan, bayan 'yan kwanaki kaɗan, mai daraja gwamna kuma ya sake tura mataimakin shi, shi ma ya zo ya jajanta mana. Bayan wannan kuma, mai daraja gwamna ya turo wani team na wasu ƙwararru waɗanda suka zo muka tattauna da su, Muka ba su shawarwari waɗanda suka yi alkawarin za su je su gaya wa shi, su gaya wa gwamnati a ga yadda za a shawo kan wannan matsala da ke addabar mu. Alhamdulillah, kuma an riƙa shi kuna mai daraja gwamna gaba ɗaya ga shi yau ya zo da kanshi. Mai daraja gwamna, muna godiya, Allah ya saka maka da alheri. Jama'ar wannan ƙasa tamu, mu ƙara godiya ga mai daraja gwamna. Ina son a taƙaice da daraja gwamna idan gaya maka a irin wannan ibtila'i da ya faru. Wato daga wajen wani ƙauye da ake kira Amanawa, duk sanda wannan abu zai faru, daga can ne ruwa suke malalowa su biyo bayan project, su shigo shiyoyin Gumi da kuma Arna har zuwa su wuce zuwa Gurbi ta gidan wani mutum da ake kira Muchacho. Wannan abu yana ci muna tuwo a ƙwarya. Mun yi, mun yi, gwamnatoci na ƙananan hukumomi sun yi ƙoƙarin su, aka yi channeling, amma kamar yadda kowa ya sani, ƙaramar hukuma ta ƙarfinta da gagge ne in an gwada bisa ga abin da gwamnatin jiha za ta iya yi. Wannan shi ya kawo wannan shekara wannan kuma abu ya sake faruwa. Amma bisa ga tattaunawa da muka yi da yan kwamitin ƙwararru waɗanda mai daraja gwamna ya turo, mun tattauna da su, mun gaya musu kila in an bi waɗansu matakai, kila in Allah so za mu kai ƙarshen wannan matsala. A taƙaice, da darajar gwamna, ina shaida maka cewa mutum magidanci wanda wannan abu ya shafe shi, wanda gidan shi ya rushe gaba ɗaya, ko kuma waɗanda gidajen suka rushe kamar a tsakiya tsaka, mutum 10,291. Wannan ita ce figure wadda muka sa aka yi mana ƙididdiga aka fito da ita. Da yake na san da darajar gwamna an yi nuna cewa zai cikin gari a mutane ya yi jaje, sannan kuma a wuce zuwa garin Gayari. Zan taƙaita a nan, in ƙara jaddada godiyarmu ga mai darajar gwamna da ya tawagar shi. Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske, mai martaba sarki. To, da wannan muke gayyatar mai girma gwamna Dauda Lawal domin gabatar da jawabinsa. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mataimakin gwamna da sauran kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, mai martaba Sarkin Gumi, shugabanmu na wannan tafiya Alhaji Salihu Mai Gumi, da sauran al'umma 'yan jarida, assalamu alaikum. Kamar yadda aka yi bayani, yau da ikon Allah na shigo garin Gumi don na jajanta ma al'umma da kuma ga abin da ya faru da idona, duk da lokacin da abin ya faru, team na farko na aiko kwamishinoni na sun zo wannan gari don su jajanta ma al'umma. Na kuma tada mataimakin gwamna, shi ma ya zo ya jajanta ma al'umma kuma ya ga abin da ya faru. Duk da haka, muka ga cewa kafin na zo ya kamata in turo wasu ƙwararru don su duba su ga me ya faru. Bayan sun ga me ya faru, a ga abubuwan da suka sa wannan abu ya faru da kuma wace hanya ce za a bi don nan gaba a rage irin wannan abubuwa. Ba za a ce zai ƙare ba, amma za a iya bin hanyoyi Yadda za a rage faruwar irin wannan abubuwa. Jiya kuma bayan na samu wannan rahoto, na ga ya kamata in zo da kaina in jajanta ma al'umma, kuma na faɗa muku irin abubuwan da gwamnati za ta yi don taimaka ma al'umma waɗanda abin nan ya faru. Zan zagaya cikin garin Gumi, insha Allah, sannan kuma za mu wuce garin Gairi don na ƙara gani na tabbatar da irin abubuwan da suka faru, sannan zan yi jawabi da kuma irin abubuwan da muka zo da shi wanda za mu taimaka ma al'ummar Gumi baki ɗaya. Akwai kwamiti da na sa wa'anda duk wani tallafi da za a ba al'umma da shafa za a yi masu, kuma za a yi tsakanin Allah, wanda shi shugaban wannan tafiya tamu, Alhaji Salo Mai Buhu Gumi, shi ne chairman na wannan kwamiti. Za mu tabbatar da cewa duk kayayyakin gudunmuwa na abinci da makamantansu da an kawo, a tabbatar da ya isa ga al'umma, da kuma irin kuɗaɗe da za a bayar na yanzu wanda za a taimaka musu kafin mu ɗauki matakin dindindin wanda da ikon Allah shi zai rage wa'annan abubuwa da ke faruwa na ɓarnar ruwa a wannan gari da kuma sauran wurare da abin ya shafa, insha Allah. Da ƙara jajanta mana. Wanda suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu da rahama. Wanda suka rasa dukiyarsu, Allah ya mayar musu da mafi alheri wanda ya fi wannan, insha Allah. Assalamu alaikum.
Sai addu'a daga liman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A sake karanta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim. كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka sauƙaƙa mana abin da ya ce girma gwamna, muna godiya, Allah ya saka maka da alheri, daraja mai da martaba, Allah ya saka maka da alheri. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana abin da ya ce. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Albarka ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون